Biyo bayan gayyatar da hukumar tace fina-finai ƙarƙashin Abba El Mustapha ta yi wa Malam Usman Mai Dubun Isa da Shehu Mai Tajul Izzi game da muƙabalar da suka gudana a tsakanin su, ta yi kirarin cewa za ta hukunta dukkan masu ruwa da tsaki a wannan lamari. Barista Abba Hikima Fagge ya yi tsokaci a kai, inda ya bayyana fahimtarsa da cewa duk da gyaran fuska da aka yi wa dokar hukumar tace fina-finan ta Kano a shekara ta 2025 ya ba ta hurumin kula da wani ɓangare na ayyukan sha'iran. Abin da ya faru tsakanin Malam Usman Mai Dubun Isan da Shehu Mai Tajul Izzi, duk da kasancewarsu sha'irai ne, amma abin da ya faru a tsakaninsu abu ne da ya shafi 'yancinsu na addini, tunaninsu da kuma muhawara da bayyana wata fahimta tasu, wanda kuma dokokin ƙasa ya ba su damar yin haka. Kuma hakan idan aka yi shi a cikin doka da oda zai taimaka wajen ilmantar da al'umma, cewar Barista Abba Hikima Fagen. Shi kuwa ɓangaren Malam Usman Hamza Albayan ya yi tsokaci ne game da wannan muƙabala, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Mun yadda yanzu malamanmu suna kuskure, kuma suna faɗar magana, mu ajiye musu mu ɗauta Allah da ta manzon Allah, saboda su ‘yan adam ne. Mun yadda wannan yasa ƙololuwar wanda muke bi a wannan babin na aqidar Ahlus Sunna zama ka ce Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya mukan ajiye mai maganar shi mu bi Allah da manzon Allah. Imamu Abdul Wahhab ake ce mana Wahabiyawa, mukan ajiye maganar shi mu bi ta Allah da ta manzon Allah. Imamu Malik ibn Anas da muke akan mazhabar shi 90%, mukan ajiye maganarsa idan ta ci karo da ta Allah da ta manzon Allah, mu bi ta Allah da ta manzon Allah. Ya kamata ka sani Allah da manzon Allah su ne asali. Wanda duk ba su ba za ka bi shi ne a bisa sharaɗin in ya bi Allah da manzon Allah. In ya kauce to da ba babu ruwanka da shi, ba aiko maka shi ba, sai ka ƙyale shi ya wuce ya je Allah kiyaye hanya, kai ka dawo ka bi hanyar Allah da manzon Allah. To wannan shine fa bambancin mu da yan ɗariƙun nan. Shi wani ya za a yabi Tijjani ya ce ya yi mafarki ya ga annabi, annabi ya bashi salati, kuma a ce ba haka ba ne. Ba haka ba ne, saboda salatin ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa Alqur'ani. Ko dai yanzu Tijjani ƙarya yake yi, ko kuma ya zama ku kuka mai ƙarya, ko kuma abin ba haka yake ba. Amma dole na Tijjani za mu ajiye mu ɗauna Allah. Yanzu ku ga muƙabalar da aka yi a Kano shekarun jiya da Usman Mai Dubun Isa da wani shehi, dukansu 'yan ɗariƙa ne, sai dai ba ɗariƙar Tijjaniya shi Usman Mai Dubun Isa yake kai, dukansu ma kuma san haka ne ko? Shi Usman Mai Dubun Isa wato shi ɗariƙarsa ta Muhammadu Rasulullahi zalla ne, shi ɗan annabi zalla ne. Shi ne wa kowa waƙa sai annabi, bai waƙa kowa sai annabi, ba ruwan shi da Tijjani, ba ruwan shi da Inyasi, shi manzon Allah kawai. Sannan kuma yana waƙoƙinsa da sa tauhidi a ciki, baya ɗaukar haƙƙin Allah ya ba wa manzon Allah. To daga cikin abin da ya jawo suka yi muƙabalar shi ne shi wato shehin da ai muƙabalar da shi, shehi wato yana akan wani hadisi da yake da'ifi wanda suke karantawa, za ga duk gurin maulidin duniya ana karantawa, a ce annabi Allah ya halicce shi ne wai daga haske, kuma Allah ya halicci wannan hasken tun kafin Allah ya halicci kowa. Ai za ku ji suna faɗi ko ba ku ji? Shi Usman Mai Dubu Isa ya ce wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne na ƙarya, saboda ya saba wa ayoyin Alƙur'ani da yawa. In ka ce Allah ya halicci annabi da haske, kuma shi Allah ya fara halitta, ya ce wannan ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani da yawa. Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun tabbatar da Annabi Adamu shine farkon halitta. Ya za ka yi da wannan? Annabin da kanshi ya tabbatar kullukum min Adam wa Adamu min turabin, ya tabbatar farkon halittar da Allah ya fara yi shine Annabi Adamu. Kun ga ɗaya? Sannan na biyu, Alƙur'ani ya tabbatar Annabi Muhammad sallallahu mutum ne, ɗan adam ne da Allah ya halicce shi ta hanyar uwa da uba, mahaifinsa Abdullahi, mahaifiyarsa Aminatu. Idan ka ɗauke shi daga wannan kace an halicce shi ne daga haske, to mala'iku ne Allah ya halitta daga wa? Daga haske. Aljanu kuma daga wa? Daga wuta. To kuma da mala'ikun da aljanun dukkan su darajar su bata kai darajar mutane ba, saboda a mutane ne akwai annabawa.
A mutane ne akwai annabin Muhammad ɗin da ya fi kowa daraja, in ba Allah ba, ba wanda annabi bai sha gabansa ba. To yanzu idan ka kai shi kace da haske aka yi shi, ka kai shi cikin mala'iku, kuma ya fi mala'ikun daraja, ka rage mai daraja. Anya kun gane karatu? To matsalar shi ne su suna nan ne tun da dai shehunai ne suka faɗa, kuma ba yadda za a yi shehunai su yi ƙarya, to suna nan. Sai an ɗau matsayin Allah an ko wani matsayi an kai shi. To daga cikin abin da suke faɗa fa, mun karanta a nan gurin, shi Shehu Ibrahim ya cewa ifa Annabi Muhammadu ma shine baban Annabi Isa. Yace baban Annabi Isa na hakika shine Muhammad. Magana tana nan cikin Fidiya da Tafsir na Shehu Ibrahim Inyas, wanda Annabi Isa Allah ya tabbatar da ya halice shi da uwa ne babu wa. To su sun ce baban shi shine Annabi Muhammadu. To yanzu da Annabi Isa da Annabi Muhammadu ya riga wani zuwa? Ban ji ba. Annabi Isa ya riga Annabi Muhammadu zuwa. To sai suka ce to Annabi Muhammadu duk da haka, duk da ya zo ne bayan Annabi Isa ma ya wuce, suka ce shine uba, shine baba, mahaifi ga Annabi Isa. Wannan ya warware Qur'ani ko bai warware ba? To su wai abu ko da ya ci karo da Alqur'ani, tun da dai shehunnai ne su faɗa, sai dai a yi haƙuri a karɓa da haƙuri. To mu kuma shi ne abin da ba ma yi. Ni ko maganar babana ba zan saba ba in bi maganar shehi, balanta ne maganar Allah da manzon Allah. Na rantse da Allah maganar babana ta fi maganar Shehu. Kai fa ku haɗa ku in ba ku yarda da iyayen ku ba shikenan. Ni dai babana wallahi da yake na sani Ahlus sunna ne cikakke, wallahi maganar shi ta fi mu maganar Shehu. A wai misali ayi ana kama ku magana ta muku nauyi, ni ko normal sai kamar shan ruwa ce a guna. Ina fatar an gane. Ina ne ku nuna mun gani. To don haka Annabi Isa zai dawo jama'a. Don haka kaga Amala Abubakar Mahmud Gumi fahimtar su kenan, amma kaga mu mun saba mai akai. Irin su Prof Mansur Sokoto, irin su Dr. Jalo Jalingo ma duk sun yi rubutu akai, sun warware waɗannan fatawoyin gaba ɗaya. Don haka magana mafi inganci shine Annabi Isa zai dawo. Abinda malai ya tafi akai kuskure ne, Allah ya gafarta mai. Iyaka shikenan. Mu in mun ga kuskuren magabatan mu sai mu faɗa dan na gaba su gyara, su kuma mu roƙa musu gafara, dan muna kyautata to ba sun yi ba ne akan sani, amma ba za mu bi su akan wannan batan ba. Mu je gaban Allah ranar alkiyama Allah ya tuhume mu, tunda Allah bai turo mana Abubakar Gumi ba, Allah bai turo mana Sheikh Abdul Wahhab ba, Allah bai turo mana Sheikh Usman Dan Fodiyo ba, Allah bai turo mana Imamu Maliku ba. Kawai ka zo ka bi Maliki ka kibin Annabi, ka kibin Allah, akwai matsala. To Annabi Isa zai dawo. Ina ne? Don haka ma da ce ila an yanzu da Isa ibn Maryam alaihi salatu wasalam, isharatu ila anna Isa alaihi salatu wasalam hina ma yanzilu wa imamul muslimina Muhammad bin Abdullahi. To a lokacin da zai sauko akwai shugaban musulmi a wannan zamanin, a wannan lokacin, a wannan duniyar, shine Muhammad bin Abdullahi al-Mahdi. Muhammad bin Abdullahi, dama Annabi ya faɗa ya ce to shine kusan shugaba na ƙarshe kuma a cikin wannan al'ummar. Annabi ya ce shi ma zai fito ne daga tsatsona, kuma sunana irin sunansa, sunan shi irin sunana, sunan Annabi Muhammad bin Abdullahi, shi ma zai zo Muhammad bin Abdullahi al-Mahdi, wa huwa min baitil Hasan. Shi ya fito ne, zai fito ne daga tsatso dan tsatso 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 na Imamu Hassan bin Ali bin Abi Talib. Fadalla ala anna akhir al-a'imma, sai yake nuni zuwa ga ƙarshen al'umma shugaba ya kunu min Quraishi, shi ma na ƙarshen da zai zama daga cikin waye? Daga cikin Qurayshawa. To wannan shine Mahadi. Mahadi iri uku ne. Mahadi iri nawa? Iri uku ne, ba biyu ba. Wanda wanne da wanne ka sani? Faɗin su ji, Malam Zaharu, faɗi biyun ji. Akwai mahadin yan Shi'a. To akwai na su ma suna da mahadi yan dariƙa. To ban taɓa karanta ba ni dai, amma a suru ko yan dariƙa suru ko an gane ko. Mahadi irin iri uku ne. Akwai mahadi na 'yan Shi'a wanda shine suke jira, an gane ai.
Wanda sun ce Ƙur'ani original one, original copy yana hannunsa. Sun ce yana can a cikin kogo, wai ba zai bayyana ba, shi suke ta jira kai. Da haka duk wannan ƙur'anin da yake hannunmu sun ce wannan ƙur'anin ba mai kyau ba ne. Wannan yasa kaga daga cikin ajandar ɗan Shi'a babu ƙur'ani a ciki. Ku kalle su gani, ko ba ku taɓa lura ba? Kun taɓa lura kuwa? Ƙur'ani ba a cikin ajandar saboda suna da tuhuma akan ƙur'anin, suna da tuhuma akan ƙur'ani, suna da tuhuma akan ƙur'ani. Sai za ga ba su da makarantar hadda ƙur'ani, ba a musabaƙar ƙur'ani da su kowace iri da sauransu. Shi sa kai hatta masallaci baya gabansu. Shi sa na taɓa zuwa wata anguwa na tada ƙura akan Shi'a, sai suka taho suka taru za a zo a yi muƙabala. Na ce musu ai magana matsala ce mai sauƙi. Dama ne karatu akan Shi'a da kuma tarihin Shi'a da kuma illolinta. Bayan mun ƙare suka tada rikici, suka ce muƙabala suke so a yi da ni. Ce to ai matsala ce mai sauƙi. Ni na yi karatu abin da ya shafi Alƙur'ani da sunna da kuma littattafan Shi'a, amma ni yanzu abin da nake so a nemo alaramma guda ya zo ya zauna a masallacin nan, wanda duk za mu yi muƙabala da shi. Ni ba alfahari zan yi ba, amma insha Allah ina jin daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshen Alƙur'ani na taɓa haddacewa. To wanda duk za mu muƙabala ya tabbatar yana da wannan sharaɗin, ya cika wannan sharaɗin. A zo a yi min ja a Ƙur'ani, a mai ja a Ƙur'ani, a yi min ja a Ƙur'ani, a yi mai ja a Ƙur'ani. In ya ɗauka yadda na ɗauka na kawo, ya ɗauka haka, to na yadda ya zo mu zauna mai muƙabala. Amma bai yiwuwa ni na san Alƙur'ani, na karanta Alƙur'ani, na haddace Alƙur'ani gaba da baya, kawai jahili wanda bai san Ƙur'ani ba ya ce zai zo yi muƙabala ne ya ɓata min lokaci. Na ce ba zai yiwu ba. Amma in kana jin yana da Ƙur'ani, to ya zo mu zauna, tunda za mu zai kafa hujja da Alƙur'ani da sunna. Ai sai suka gudu. Sai ana to bari a nemo wani wanda ya zo yana ta kalkalin duk, sai awaye gari kowa ya gudu. A sifika na sanar, na ce to su zo su zauna, a zo a fara gwada Ƙur'anin mu tukuna. Ba su karatun Ƙur'ani, Ƙur'ani ne daga cikin ajandarsu. To akwai mahadi na 'yan Shi'a, shi ne suke jira har yau ya bulla. An gane ai. To akwai mahadi na Ahlus Sunna, shi ne wannan. An gane ko? Na ƙwarai kenan. Don wancan nasun ƙarya ne, babu shi wallahi, kuma za su yi ta jira ba zai taɓa fitowa ba. Wai sun ce yana na wani kogo, wai tun kuma wancan zamanin, wai har yanzu da ransa, ba zai taɓa fitowa ba.
Kogon dutse ko na itace?
Eh, to amma shi mahadin wannan, shi ba a ma haife shi ba, amma za a haife shi, kun ji sunansa. Wannan shine mahadi na Ahlus Sunna. To akwai na uku, to sai ya zama assignment a gano mana shi. Mu ƙarasa karatu. Assignment ne fa. Wa huwa.